أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 25 ga watan Shaban shekara 1046 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Februari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo muku daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Za mu tashi yanzu haka da yarda Allah subhanahu wa ta'ala a shafi na 21, shine wujubu saumin Ramadan, yin azumin Ramadan wajibi ne. Akwai ayoyi biyu a cikin Suratul Baqara, akwai aya ta 184 da kuma aya ta 185. Aya ta 184 abinda take yin nuni cewa waɗanda duk da cewa za su iya azumin, to amma inda za su ciyar da miskini maimakon azumin, yin haka za a karɓa musu, ba za a yi lissafin da cewa sun yi laifi ba. To amma a yi azumin ya fi a ciyar ɗin maimakon azumi. To wannan abin da aya ta 184 take yin bayani kenan, shine wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda suke iya su azumin, su ma suna iya bayar da fansa na ciyar da miskini. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la, wanda yayi tatawwu'i, ma'ana yayi ƙari na alheri, to alheri ne a gare shi. Amma wa an tasumu khairul lakum, maimakon hakan ku yi azumin yafi muku alheri, in kuntum ta'lamuna, inda kun kasance kuna da sani. To bayan wannan aya da ajiya akan ta muka tsaya, mun dan yi soma bayani, sai malam yake cewa thumma nazalatil ayatu lati ba'daha fa nasakhata. Aya ta 185 da ta biyo baya sai ta goge wannan aya ta 184 a wajen hukunci. أخبر بذلك الصحابيان الجليلان عبد الله بن عمر وسلمة بن الأكوع رضي الله عنهما. وإن صحابان su biyu su suka bayar da labari, suka ce ai aya ta 185 ta goge hukuncin aya ta 184. Aya ta 185 Allah na cewa ne shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas, wata na Ramadana shine aka saukar da Alqur'ani dan tabbatar da shari'a ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, don kuma bayani na shari'an, wal furqan, na rarrabewa. Faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ba tafiya yayi ba, yana zaune gida, ya tabbatar da an ga wata, to falyasumhu, ya azumci wannan wato wata baki ɗaya. Wa man kana maridan, amma wanda bai da lafiya, aw ala safarin, koko baya gida, yana kan tafiya, to fa iddatu min ayyamin ukhra, nan ne yayi lissafin wa'annan kwanakin da tafiya ta same shi, sai a rama a kwanakin da za su biyo bayan Ramadana, lokacin da ya samu dama sai ya rama. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da ku samu sauƙi, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin da ya tsananta muku. Wali tukmilu al-idda, Allah na bukatan ku cike adadi. Wali tukabbiru Allah, dan kuma ku godewa, ku girmama Allah, ala ma hadakum, akan abinda yayi muku na shirya, wala allakum tashkurun, dan kuma ku zama masu yin godiya ga ni'imar da ya muku. To wannan aya ta goge waccan. Wa ibn Abi Layla qala, yake cewa hadathana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sabon Annabi Muhammad sun ba mu labari, suka ce nazala Ramadanu fa shaqqa alaihim, wata Ramadan ya sauka a gare su, an wajabta yin, an hukunta ko an shar'anta yin azumi, fa shaqqa alaihim, hakan sai musu wahala, a ce ga zafin rana, ga kishirwa, ga kuma yunwa, ga kuma yanayin yadda aiki yake a gare su. To fa kana wannan at'ama kullu yawmin miskinan taraka sauma, sai zama duk wanda ya iya ciyar da miskini, abinda ya ciyar da miskini ɗaya a yini ɗaya, sai ya ce kawai to shikenan, ba sai na yi azumi ba. Mimman yutiqu nawa, inda za su iya yin azumin amma sai su ciyar maimakon su yi azumin. Wa rukhisa lahum fi dhalika, sai aka musu sauƙi.
Aka basu ɗin suka yi hakan. To amma daga baya, tunda dama ana tarbiyyan zukata ne na muminai, fa nasakhatha wa an tasumu khairul lakum, cewa da Allah ya yi ku yi azumin shine alheri a gare ku, sai ya goge wancan hukuncin. Fa umiru bis sawm, sai aka musu umarni da su dinga azumi. Wa asbaha sawmu Ramadan ba'daha rakizatun min rakaiz al-islam. Hakanan bayan nan sai watan Ramadana, sai koko azumin Ramadana sai zamanto wani rukuni ne daga cikin rukunoni masu ƙarfi na addini, saboda manzon Allah ya ce buniyal islamu ala khamsin, ai an gina musulunci kan abubuwa biyar ne. Yace shahadati Allah ilaha illallah, tabbatar da ba wanda ya cancanta mai ibada sai Allah, wa annan Muhammadar rasulullah, da kuma tabbatar da cewa Annabi Muhammad shi kadai ne aka aiko mana, ba aiko mana wani ba, babu kuma wanda za a aiko. Wa iqamis sala, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakka, da bayar da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartar ɗakin Allah ziyarta na wajabci, wa saumin Ramadan, da kuma azumtan wata na Ramadan. Wayannan su ne suka zamanto rukunai na musulunci kamar yadda suke guda biyar. A targhibu fi saumi Ramadan, sai kuma kwadaitarwa game da azumin Ramadan. Na farko dai akwai gufranu dhunub, yana kankare zunubai. Kenan raghaba shari'ul hakim fi sawmi Ramadan mubayyinan fadlahu wa uluwa manzilatihi. Shi mai shari'a wanda yake mai cikar hikima ya kwadaitar game da azumin Ramadana, yana mai bayanin falalar shi da kuma ɗaukakan matsayin shi. Walau kana ala sa'imi dhunubun ka zabdil bahari, idan da za a ce mai azumi ya da zunubai wanda sun kai kumfar teku, a ghufirat lahu, zai za a yafi mai wannan zunuban, bi sababi hadhihi al-ibadati at-tayyibati mubaraka, saboda wannan ibada mai daɗi mai kuma albarka. Sannan hadisi kuma daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, ya ce manzon Allah ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi azumin Ramadan dan yayi imani da abin da Allah ya faɗi, yayi imani da abin da manzon Allah ya faɗi, ya kuma yi domin ya samu lada, to duk abin da yayi na zunubi an gafarta mishi. Daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'a, sallolin nan biyar da ake yin su kullum, da juma'a zuwa juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da Ramadan da ake ga wancan ya wuce ga wani ya zo, haka ake ta yi. Yace dukkan su mukaffiratin, duk suna gogewa, lima bainahunna, da abin da ke tsakanin wancan da wannan, tsakanin tsoho da sabo, idza jtunibatil kaba'ir, in dai an yi nesa da manya manyan zunubai to dai za su goge. Mun gane ko? Daga dai Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sa'id al-minbar fa qala amin amin amin. Manzon Allah ya hau kan minbari sai ya ce amin har su uku. Kila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah, innaka sa'idta al-minbar fa qulta amin amin amin, ka hau minbari kai ka cewa amin. Fa qala, sai ya ce inna Jibril alaihi salam atani fa qala, Jibril dai amincin Allah tabbata gare shi ya zo min sai ya ce man adraka shahr Ramadan, duk wanda ya kai watan Ramadan, falam yughfar lahu, amma ba a yafi mai laifukan shi ba, fa dakhala nara, har sai ya shiga wuta, to fa abadahu Allah, wannan ko Allah ya nesa da shi. Kul amin, ka ce amin. Jibril ya ce manzon Allah ka ce amin. Wa qultu amin, na ce amin. Kun ji dalili kenan. Har watan Ramadan ya zo duk ayyuka ba kai na wanda za a gafarta ma ba. Alhadith. Allah ya kare mu. Mun fahimta aiko? Allah ya kare mu. Shi yasa za ga matsiyata wannan tsiyatakunsu sai dai Allah ya kiyaye. Za ga wasu ma lokacin akwai wanda za ka ji cewa ana watan Ramadana da rana a kama su suna zina. Wal iyazu billahi. Akwai wani mutum ma abokin shi ya kira shi lokacin nan a kasuwar bacci. Dama yana gaya mai yake cewa matarka fa tana zuwa wurin wani mutum suna hulɗa da ita, kuma mutumin nan fasiki ne, ga abin da yake yana ta mai jayayya, shi matar shi ba za ta yi haka ba. Wata ran ya ce to yau ka zo. Aka zo aka kama su da rana ana azumi, yana azumi tana azumi, wal iyazu billahi. Wai kuma wani aboki na ke ba da labari shi ma ya ce wani yaro irin gidajen a shawo ɗin nan jangulob, shi kuma ya tafi da rana. To ita karuwa ta san lokacin azumi, sun sani don suna ganin ba sa samun isassun kwastomomi. To sai ta ga kuma wannan ma da rana ya zo ce baka azumi, kai ba musulmi ne ce, sai ce shi ba musulmi ba ne, saboda dai kada, saboda dai yayi zina.
Shi ne wani abokin na ya ce ya zama arne saboda kawai kai zina, ya ce shi ba musulmi ba ne ba. Da ma sai ya jira dare ya yi, amma ya je ce mata ai shi ba musulmi ba ne ba saboda dai ya yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare. Wato tsiyatakun da ake a ƙasar nan fa da ka gani suna yawa fa. Shi yasa ku ga muke fama da bala'i iri-iri fa. Sai na biyu, istijabatu du'a. Azumi yana zama dalilin karɓa mana addu'a, wal itq minan nar, da kuma yanta mutane daga wuta. Duk wanda ke yin azumi ana sa ran za a karɓa mishi. Kaga dai lokacin buɗe baki lokaci na karɓan addu'a, lokacin sahur lokaci na karɓan addu'a, kuma a lokacin da kai azumin kake yi a iya tsawon yinin shi ma lokaci na karɓa addu'a. Duk in kai addu'a, addu'a ba za ta tafi a banza ba, za ta zama karɓaɓɓiya muddin dai mutum azumin yake yi da gaske, mai azumin ne, ba irin wayannan da aka ji na bayar da labarin su ba. Mun gane ko? Domin irin wayannan kaga su ba azumin suke yi ba, sunan dai musulmi ne kawai. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna lillahi fi kulli yawmin wa lailatin utaqa minan nar. Allah na da yantattu daga wuta a kowane yini da dare. Fi shahri Ramadan, a watan Ramadan. Wa inna li kulli muslimin da'watan yad'u biha fayustajabu la. Kuma kowane musulmi yana da addu'a da in ya roƙa za a amsa mishi. Mun gane ko? Wannan hadisi Al-Bazzar da Ahmad ibn Hanbal suka ruwaice shi daga Al-A'mash, ta hanyar Al-A'mash. Mun gane ai ko? Kuma hadisi ne wanda yake ya tabbata, ya inganta. To ina masu cewa ai watan Ramadana farko rahamar Allah, tsakiya falala Allah, ƙarshe kuma yanci daga wuta? Hadisin bai tabbata ba, a daina faɗi. Yawanci wanda ba sa updating kansu haka zaka ji duk in shekara ta taho sai su ce za su miƙe su yi wa'azi, in sun miƙe kuma su dinga kawo hadisin ƙarya. Za a takaita ‘yanta Allah da yake ma bayi. Allah yana ‘yanta bayi ne kowane dare, ba sai goman ƙarshe ba. Falala Allah ta wuce yadda kake tunani. Sannan azumi yana zama sanadiyar mutum ya kasance minar siddiqina, daga bayan Allah masu ban gaskiya, wa shuhada, da wanda suka mutu wurin jihadi fi sabilillah. Kamar yadda ya zo daga Amr bin Murra al-Juhani, Allah ya kara mishi yarda, ya ce wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shi mutumin, ya Rasulullah, ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah, ka bani labari in na tabbatar da ba wanda ya cancanta a mai ibada sai Allah. Ni tabbacin da na yi kenan cewa wani bai cancanta a mai ibada ba sai Allah, kuma hakan na yi na tsare kenan. Wa annaka rasulullah, kuma kai kadai ne manzon Allah, waninka ba za a aiko shi ba nan gaba. Wa sallaitul khamsa, kuma na tsare sallan nan biyar. Wa addaitu zakka, kuma na ba da zakka, ban yi wayo ba, dan wasu suna nan za ga suna wayo ba sa ba da zakka. Wa sumtu Ramadan, kuma na azumci watan Ramadana. Wa qumtuhu, kuma na yi wato qiyamu Ramadan, shine irin tarawihin nan. Fa mimman ana, ni daga dan ina nake? Kala sai ce minar siddiqina wa shuhada. Kai yanzu ka zama daban, kuma kana daga cikin bawan Allah wanda ya kai kololuwar daraja wurin ban gaskiya ga Allah da kuma waɗanda suka yi shahada wurin ɗaukar kalmar Allah, nan ka tabbata kai ma. Wannan hadisin ya tabbata. At-targhibu min iftaru shay'in min Ramadana amdan. Sai tsoratarwa da cewa ka a saki, kan mutum ya saki ya ci wani abu da gangan a lokacin azumi. Yana azumi da rana ya yi gangancin cin wani abu. Abu Umama al-Bahili, Allah kara mishi yadda, ya ce na ji manzon Allah yana cewa bainama ana na'imun, ina nan wato ina bacci, atani rajulani, sai mutum biyu suka zo min, fa akhadha bi dabu'i, sai suka riƙe damutsa na su mutum biyun, kowanne ya kama damtse ɗaya. Fa ataya bi jabalan wa'aran, sai suka tafi da ni wani dutse mai wahala hawa. Fa qala, sai suka ce min is'ad, ka hau. Fa qultu inni la utiqu, nace ba zan iya ba. Fa qala, sai suka ce sanu sahiluhu lak, za mu sauƙaƙe maka, hau dai. Ya ce fasa ito, na hau wannan dutse, hatta idza kuntu fi sawadil jabal, har sai da na kai can bakin dutsen, ma'ana saman dutsen kenan. Idza bi aswatin shadida, sai ga muryoyi masu tsanani. Qultu ma hadhihi al-aswat, na ce wayannan muryoyin fa? Qalu, sai suka ce hadha awau ahli nari, wannan ba komai ba ne ba, kururuwa ce ta yan wuta. Thumma tuliqa bi, sannan sai aka tafi da ni. Fa idza ana bi qaumin mu'allaqina bi araqibim, sai ga ni kuma da wasu mutane kamar irin yadda ake marago ɗin nan, kun san ana agarar shi ko agaran nan ake yankawa aiko sai a sa igiya a rataye. To su ma haka aka agararsu an rataye su.
Mushaqqaqatan ashdaqum, kuma an huda wato ƙwayar idonsu, aka huda ƙwayar idon. Tasilu ashdaquhum daman, ƙwayar idon kuma na ta kwararar da jini. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, qultu man haula'i, wa'annan ne, wa'annan ɗin nan suwaye? Qala allazina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, su ne masu cin abinci tun kafin faduwar rana. Za su ci abinci tun kafin azumin su ya halatta, ya tabbata sun kai shi, sai su ci abinci lokaci bai yi ba. To su ne wa'annan. To mun ji yadda abin yake aiko yawwa, yasa abin akwai hatsari, abin akwai hatsari. Shi yasa ma abin da aka samu na ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya ci abinci da gangan, ba a samu daga Annabi cewa zai azumi 60 ba fa. Wannan ijtihadi ne na malaman fiqhun mazhaban Malikiya, suka ce zai azumi 60, wanda wannan ke jiran shi wani azumi 60 zaka yi. Abin da aka sama na mutum zai azumi 60 shine wanda ya auka ma iyalin shi, wanda ya auka ma iyalin shi da rana shine aka sama cewa zai yi azumi na kwana 60. Amma wanda ya ci abinci da gangan, wannan ba a sama da zai yi ba. Wannan ijtihadi ne na Malikiya na cewa zai azumin kwana 60. Abin da ya waje ba kan shi rama azumin nan ɗaya da kuma tuba. Kuma ai kai ka gama yawo ma ka ci abinci da gangan da rana, wanda kwata-kwata kenan baka cikin siffan masu azumi. An ce taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, ya bar abinci, ya bar abin sha, ya bar sha'awan shi saboda ni, in ji Allah. Sai kai ka zo ka ci abinci, ai mutum ya gama yawo. Mun gane ko? O yasa ba a samu hakan ba. Wa ma yurwa anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala man aftara yawman min ramadana muta'ammidan la yujzi'uhu siyamu dari wa in samahu. To amma akwai hadisin da aka sama cewa wanda ya ci abinci da gangan ana azumi, to ko da zai yi azumin iya in zai ta azumi kullum har ya mutu, wannan azumin bai yi ba. Wannan hadisin bai inganta ba, Musulunci ba haka yake tahowa ba. Mun gane ko? Wannan hadisin bai tabbata ba. To sai hukunce hukuncen azumi. Mun gane ai ko? Hukunce hukuncen azumi. Daga cikin hukunce hukuncen azumi, farko dai za mu soma da abin da ya shafi yin lissafin adadin kwanakin Sha'aban. Wa yanbaghi ala al-ummati al-islamiyya alla tuhsi iddat Sha'ban isti'dadan li Ramadan, li'anna ash-shahra yakunu 29 yawman wa yakunu 30 yawman. Abin da ya kamaci al'umma, kada su ce kawai ai su sun riga sun yi ma Sha'aban iyaka na adadin kwanaki, kawai 30, gobe 1 ga wata misali, su ce su a lissafin su kawai duk Sha'aban kwana 30 zai yi. In yayi kwana 30 kawai, in gari ya waye 1 ga watan Ramadan aka ce. A'a, ka ai haka, ka ai wannan lissafin. Li'anna shahra yakunu 29 yawman, domin wata yana iya yin kwana 29, wa yakunu 30 yawman, kuma yana iya yin kwana 30, babu wani haka. In ma dai 29 ko kuma 30, babu ƙasa da 29, babu sama da 30. Mun gane ko? To kenan fatasum idza ra'atil hilal, al'umma za su yi azumi in sun ga jinjirin wata. Fa inna ala bainaha wa baina sahabin qaddarat lahu wa akmalat iddat Sha'ban 30 yawman. Amma idan aka samu girgije ya sha makance tsakaninsu da ganin wato jinjirin wata, to sai a cika Sha'ban ya zama kwana 30. In gari ya waye sai a tashi 1 ga watan Ramadan. Li'anna Allah badi'u samawati wal ardi, domin Allah shine makagin sammai da ƙasa. Ja'ala al-ahilla, ya sanya jirajiran wata, mawaqit, lokuta ne, liya'lama nas, da mutane su san adadin sinina, lissafin ko adadin shekaru, wal hisab, da kuma adadin lissafi. Wa sharu la yazidu an 30 yawman, shi ko wata bai sama da kwana 30. In dai wata ne wannan tafiya ta irin abin da ya shafi tafiyan wata, ba tafiyar rana ba, a tafiyan wata, to ba a samun shi yayi sama da kwana 20, kwana 30, sai dai ya tafi kwana 30 ko 29, ba kuma yayin ƙasa da kwana 30. Saɓanin tafiyan wata, tafiyan wato rana, shine bambancin da ake samu a kowane shekara ɗaya. Akwai bambancin kwana 13 tsakanin tafiyar rana da tafiyar wata. Shi yasa za ka ga idan mutum ya shekara 33, to A lissafi irin na musulunci shi ɗan shekara 34 ne. In ya ɗan shekara 33 a lissafin wannan kalanda ta Gregorian calendar, ya ce ni shekara ta 34, bai karya ba, shekarun shi kenan. Saboda lissafin kenan akwai bambancin kwana 13. To kwana 13 nan in ka buga su 33, za ka ga cewa sai sun wuce ma kwanakin da ake samu a shekara, sai sun wuce wannan kwanaki 300 da wani abu ɗin nan. Mun fahimta ko? Yawwa, ma'ana suna wuce shekara da 'yan kwanaki ma. Haka abin yake, ka buga ko a calculator ne, in ka buga duk za ka gani zai yi maka insha Allah. Shi yasa hadisin Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku yi azumi idan kun ga jinjirin wata, ku aje azumi idan kun ga jinjirin wata. Amma idan aka samu wato gizo, aka samu abin da ya sha makance muku gani, to fa akmilu sha'abana 30, sha'aban ku cika ya zama 30. Hadisin Abdullahi dan Umar shi ma yake cewa kada ku yi azumi sai in ganin jinjirin wata kuka yi, kada ku aje azumi sai in kun ga jinjirin wata. Amma idan abin ya rikice muku, hazo ya rufe shi, to wannan shine sai ku cika ya zama kwana 30. Wannan hadisin shi ma yake cewa in dai watan Ramadan ya zo to ku yi kwana 30, sai dai in jinjirin wata kuka gani kafin ku yi kwana 30, to sai ku tsaya 29. Mun gane bayanin ko? Yawwa. To wannan mun ƙare bayani gaba da abin da ya shafi wato lissafin adadin Sha'ban. Sai kuma abin da ya shafi wato ranar da ake tunanin to shin wannan yini an ga wata ko ba gani ba, ranar kokwanto kenan. To duk wanda ya azumci wannan ranar ya ce in an ga wata na dace, in ma ba a gani ba dai na dai azumi dai, dama ni dai da a ce ban yi azumi ba gara a ce komai na riga na yi shi. In gara a ce dai na dai azumi ranar, in ranar ranar azumi ne na kuɓuta, in ranar ba ranar azumi ba ne ba dai na dai azumi. To duk wanda ya yi wannan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lidhalika la yanbaghi li muslimin an yataqaddama shahra sawm bi sawmi yawmin aw yawmayn ihtiyatan. Bai halatta mutum ya ce to ai yanzu azumi sauran kwana 2 ba ko sauran kwana 1, to bari in somo azumi na tun daga yanzu. Bai halatta ba, illa an yuwafiqa dhalika siyaman lahu, sai dai in hakan ya dace dama kamar yana azumi duk ranar Litinin ko duk ranar Alhamis, to in haka ya dace da hakan to sai ya azumce shi. Ko yana yin azumi yau gobe ya sha, sai aka samu katari, to wannan yana iya yin azumin shi babu matsala. Hadisin Abu Hurairah shi ma yake cewa la taqdamu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmaini. Mun gane ko? La tuqaddimu Ramadana, kaka ku gabaci watan Ramadan da yin azumin kwana ɗaya ko kwana 2 kafin shigowar shi. Illa rajulan yasumu sawman falyasum, sai dai mutumin da ya riga ya saba wani azumi da yake al'adantan yi, to ya azumce shi tun da ya riga ya saba yi. To kenan kuma ka sani cewa duk wanda ya yi azumi a ranar shakka, wannan ya saba manzon Allah. Qala Silatu ibn Zufar an Ammar, ya ce man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumci ranar nan da ake kokonto cewa rana ce ta Ramadana ko ba ta Ramadan ba, shi yayi azumi ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma bayani, idan da za a samu mutum ɗaya ya ce ya ga wata, to ba za a ce sai sun zama biyu ba. Ganin mutum ɗaya in yayi ku ci abinci, ganin mutum ɗaya in yayi ku ajiye azumi, in dai wannan mutumin adili ne. To saboda haka idan dai jinjirin wata ne yana tabbata da ganin shi yadda yake tabbata a samu shaidu biyu, musulmai kuma adillai. Abinda ake nufi da adillai cewa suna da ilimi na ilimin da ba za a tuhume su a kansu ba, na sun gane addini ba da jahilci suke addini ba. Sannan kuma abin da ake nufi da adalci cewa ba fasikai ba ne ba. Saboda manzon Allah ya ce in za ku yi azumi sumu li ru'yati, kar ku yi azumi, ku yi azumi dan in an gan shi. Wa aftiru li ru'yati, kuma ku aje azumi saboda ganin wata. Wansu kulaha, sannan kuma ku yi ibada ga haka. Wa in gumma alaikum, amma in ya rikice muku fa akmilu 30, ku cika 30. Fa in shahida shahidani fa sumu wa aftiru, idan shaidu biyu suka yi shaida ku yi azumi kuma ku ci abinci, ku yi azumi da ganin wata, ku kuma aje azumi shi ma da ganin wata. Sannan ba ɓoyen abu ne ba karɓan shaidun mutum biyu, Ga wata waƙi'a ba wai yana nuni akan cewa idan shaidun ba su kai biyu ba, ba za a karɓa ba, haka yake nunawa. Saboda haka shaida ɗaya ma in yayi shaida ya inganta. In aka samu mutum shi kaɗai ya ce na ga jinjirin wata, kuma musulmi ne shi, adili ne shi, ya tabbata. Domin ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce tara annasu hilal, mutane sun yi ƙoƙarin duba wata. Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytu, ni kuma sai Allah ya nuna mun, na tafi na ba manzon Allah labari, na ce na ga wata ya Rasulullahi. Fa sama, manzon Allah yayi azumi, wa amara nasa bi siyami, ya kuma ce mutane ku yi azumi, Abdullahi dan Umar ya ga wata. To haka ake yi, ba lalle lalle sai mutum biyu ba, kamar yadda ya tabbata aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai niyya, wujubu tabyitin niyya fi sawmil fariidati qabla tulu'il fajr, wajibi ne kafin fitowan alfijiri mutum ya kwana da niyya. Amma a wurin Malikiya, a ran da aka ce an ga wata, idan kai niyya tun daga wannan lokacin, to baka ƙara yin niyya. Niyya guda ɗaya ta gabatar da duk tsawon wannan kwana 29 ko 30. To amma a nan bayanin da yake yi, yake cewa a ƙa'ida ana so ne dama aiki ai cewa manzon Allah ai baya zama karɓaɓɓe, baya zama tabbatacce sai da niyya. To saboda haka ka yi niyya kafin ɗaukan azumin, wannan kuma zai kasance kullum ne. Idan dai shigowar wata Ramadana ya tabbata ta hanyar gani na ido, ko ta hanyar shaidu, ko ta hanyar cewa yau kwanan na Sha'aban yau 30 ga wata, gobe 1 ga wata kinnan Ramadan, to wajaba ala kulli muslimin mukallafin an yanwiya siyamahu fil laili, ya zama wajibi akan kowane musulmi yayi niyan yin azumin da daddare. Domin manzon Allah ya ce man lam yujmi siyama qabla al-fajr fala siyama la, wanda duk bai tattara niyyar shi kafin fitowan alfijiri na biyu ba, alfijirin da in ya fito za a yi sallah, bai niyya ba sai bayan fitowar shi, to ba wannan azumin gare shi. Sannan manzon Allah ya ce man lam yubitu siyama min al-layl fala siyama la, wanda bai kwana da niyya ba daga daddare, to babu azumi a yinin da ya biyo bayan wannan daren. Wa niyyatu mahallu hal qalbi, ita kuma niyyan wurin ta zuciya. Wa talaffudhu biha bid'atun, furta ta bid'a ne, dalala kuma ta bata. Wa in ra'a an-nas hasana, ko da a wurin mutane suna ganin abu ne mai kyau. Wa tabyutun niyya makhsusun bi siyamil farida, kwana da niyya an keɓance shi ne da azumin farilla. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ti Aisha, yakan je wurin Aisha fi gairi Ramadana, amma ba watan Ramadana ba, fa yaqulu, sai ya ce hal indakum gada, kuna da abincin rana? Wa illa, in babu, fa inni sa'imun, to na yi azumi. To kagan azumin farilla ne shine ake so kafin fitowar alfijiri kayi niyya. Amma azumin nafila ka nemi abinci baka samu ba, ka ci baka sha ba, to kana iya cewa to bari kawai wannan yinin karasa shi da azumi yayi. Irin wannan ma ya tabbata daga aikin sahabbai, Abu Darda da Abu Talha da Abu Huraira da Ibnu Abbas da Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya yarda da su, kuma Allah ya tara mu tare da su ƙarƙashin tutan manzon Allah, shugaban dukkan mutane baki ɗaya. Ya ce wa hadha, ya suka ce wannan ga azumin nafila. Fadalla ala wujubi tabyitin niyya qabla tulu'il fajr fi sawmil farida duna nafila, ya nuna kwana da niyya wajibi ne a kowane azumi na, ma'ana wajibi ne kafin alfijiri ya fito na azumin farilla, amma banda nafila. Allah ne madaukakin sarki ke da sani. Sai magana ta wata ka'ida ta malaman fiqh, suka ce al-qudra munatu taklif, wato in ka ji an ce an ɗora maka aiki na kai dole, to sai in zaka iya. In ko babu iyawa, babu maganan kallafa maka aiki. Sai in zaka iya ake kallafa maka aiki. Amma in wani dalili na larura ya sa ba za ka iya ba, to ba za a kallafa maka ba. Wa man adraka Ramadan wa huwa la yadri fa akala wa shariba thumma alima falyumsik wal yutimma sawmahu wa juz'uhu. Wannan duk azumi ya zo sai bai sani ba, sai ya ci ya sha, sai daga baya ya sani, to ya kame baki ya kuma cika azumin shi, wannan ya ishe shi. Wa man lam ya'kul fala yat'am, wanda kuma dama bai ci abincin ba, to kada ya ce ni ma bari in dai jaraba in dan taba abincin. A'a, in baka ci ba kaka ci. Wa tabyitun niyyati la yakunu shartan fi haqqihi li'annahu lam yastati. Kwana da niyya bai zama sharadi ba ga haƙƙin shi domin bai iya ba. Wa min usul shari'a al-muqarrara anna al-qudra munatu taklif. Iko na iya abu shine yake kewaye da abin da ake ce ma ɗora nauyi. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah ya kasance, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Amara bi siyami yawmi Ashura. Manzon Allah ya kasance yayi umarni da ayi azumin Ashura. Falamma furida Ramadan, a lokacin da aka farlanta Ramadan, kana man sha'a sama wa man sha'a aftara, wanda zai iya yin azumi sai yayi, wanda bai buƙata yayi azumi sai ya ciyar maimakon azumi. To sai daga baya aya ta sauka ta 185 ta ce a'a, kowa yayi azumi. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala amara nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslama an azim fi nas. Manzon Allah ya yi ma wannan mutum umurni daga kabilan Aslam, ya ce kai kuwa cikin mutane, anna kulla man akala falyasum baqiyata yawmihi, duk wanda ya ci abinci ya ƙara sayi ne shi. Wa man lam yakun akala, wanda bai ci ba, falyasum, to shi yayi azumi, fa innal yawma Ashura, yau ranar Ashura ce. To kaga wannan yana daga cikin hujjoji wanda ma ya riƙe azumi sai ya manta ya ci ko ya sha, sai ya tuna. Kada ka ce to a yanzu kame baki ya zama wajibi a kaina, bayan azumi kuma zan rama. A'a, azumi na nan bai faɗi ba, shikenan azumi garanti kai kayan nasara, Allah ya baka abinci ya baka abin sha a sawwaƙe. Mun gane ai ko? Yawa, wannan shine abin faɗi akan wannan mas'ala. To cewa da ya fa hadha yawm Ashura ai kana fardan thumma nusikha, da dole ne sai aka goge. Wa qad umiru an yumsiku fi nahar, kuma an yi musu umarni bayan sun ci abinci aka ce su riƙe baki, su kame baki da rana. Wa anna zalika yujzi'um, kuma cewa hakan duk da sun ci abinci aka ce hakan ya isa musu azumin su. To Ramadanu fardun wa hukmul fard la yataghayyar, shi ma azumi farilla ne, kuma duk hukuncin da aka ma farilla ai bai canzawa. Irin hukuncin da ya tabbata akan Ashura shine da ya tabbata yanzu akan wannan. Mun gane ko? To sai wasu daga cikin mabota ilimi sun saba ma wannan fatawar, wanda za mu ɗan gani gobe mu ɗan taɓa na abin da ya sawwaka. Wannan littafin ma kowancan shekarar mun yi shi ai ko? In za a tuna mun yi shi fiye da yadda muka sa a wannan karan. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi shi dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu nasara. Jama'a, bayanin da zan yi, akwai wani bawan Allah ta hanyar wani ɗan kwamitin wannan masallaci, kamar yadda na baku labari, ya kawo mana shinkafa ce a ba marayu. To masu ji da Allah a zage a kawo. Ya kawo mana irin ƙananan buhu ɗin nan, kusan dai mu ce ko 10 kgs ko ba su kai ba da kaɗan, ya kawo guda 20. To har ila yau kuma akwai shi ma wani bawan Allah ta hanyar ɗan kwamiti, shi kuma ya ba da miliyan 1, ya ce abin da yake so yanzu a saye yadi da za a yi ɗinki. Dama akwai wani ɓangare na kuɗi yanzu da muke da shi a ƙasa, to haɗawa za mu yi. To yanzu sai kuma kuɗin ɗinki naira 814,000, domin kuɗin ɗinki na mutum 407 ne naira 2,000 ko? Naira 2,000, su wannan adadin hakan zai bayar ko 814. To yanzu su ake nema, amma kuɗin atamfa da kuɗin yadi yanzu sun samu, alhamdulillahi. Kuɗin atamfa da kuɗin yadi sun samu, yanzu kuma muna so to a ɗan ƙara abin, mun sa shi in phases kenan, a ɗan ƙara ɓantaro mana yanzu mu samu kuɗin ɗinki naira 814,000. Mun gane ko? Sai dai gashi an samu ɗan kuskure da account ɗin da na sake ambatawa, ko ta yiwu wanda ke kusa ko wanda yake can nesa da ni yake ji sai ya saka mana a ciki ɗin. Amma in Allah ya da karatun gobe da za mu yi, zan faɗi lamban account ɗin. Yanzu mun samu kuɗin yadi, saura kuɗin ɗinki. Wani ya sa mana naira miliyan 1, kuma dama na yi muku magana cewa mun sami naira 150,000, da muna da 350,000, to wani ma ya sa 100,000, kaga an zama miliyan 1 da 600,000 kenan. Wannan masallaci ba gara ba zago fa, abubuwan duk da suke a fili suke, ba mai cin wannan kuɗin, sai dai in rowa kuke so kuma na kuki bayarwa. Muna faɗi kowa ya ji, ba a cin kuɗin nan nan. Duk wanda ya ci kuɗin ma aka sani, ai korar shi za mu yi a kwamiti. Kowa ya ci kuɗi korar shi za a yi, to ba mai ci ko meye sai an tantance an yi abubuwa. Saboda haka wanda duke so ya bayar, kalla masallacin nan na kyalli, yana anguwa, yana Gwamna Road GRA, amma a ce an kasa kawo 814. Jama'a, a fito da miliyoyin kuɗi don Allah, a fito da miliyoyin kuɗi. Muna nan muna jira, yara suna nan ɗinki zai gagare su. To wannan dai mun yi bayani. Sannan har ila yau muna nan shi ma kuma naira 814,000, shi ma shine kuɗin cefane. Don kowanne su ma 2,000 za a ba su na kuɗin cefane.
In mun kai kenan, in Allah ya kai mu lokacin da za a raba musu shinkafa. To muna nan zuwa kan shi yanzu. In mun gama wannan da kuɗin ɗinki, za kuma mu zo mu nan ƙarashin shinkafa da kuma kuɗin cefane. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To jama'a, ya yi ƙoƙari da Allah kafin mu dawo gobe mu ji cewa wani ya turo naira 800,000 ɗin nan da 14. Su ne kuɗin ɗinki da za su isa cikin yarda Allah, za su isa wannan mutum 407 da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.